Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na 22. Faɗuwa ta yi da baya. So take ta miƙe, amma ina, baki ɗaya ƙarfinta ya tafi ga tsamin jiki. Ga alluran da ƙarfin gaske. Yana tsugunne a gabanta yana kallon yadda rigar ta yi sama saboda girman rigar, domin nashi ne. Ɗagewa yayi har saman cikinta, a hankali idanun shi ya sauka akan cinyoyinta zuwa kan cikinta. Jan rigar yayi a hankali sannan ya ɗauke ta. "Sake ni don Allah, kar ka min haka kaji," ta faɗa tana mai da kanta ƙirjin shi. Kwantar da ita ya maida mata ruwan, ya gyara ɗakin, ya sake labulen ɗakin, ya fita. A bakin ƙofar ya haɗu da Jibi. "Uwar me kamata?" Rabewa ta gefen shi zai wuce. "Kai, bana son iskanci, me kamata? Ka san ƴar uwata ce musulma, haƙƙina ne na kare ta da mutuncinta." Juyawa yana faɗin, "Tunda haka ne, mai zai hana ka duba ta?" Ya juya abin shi. "Banza, kar ka lalata masa tarbiyyar ƴar mutane. Idan na sake na yi fokin wannan da baki ɗaya laf ɗinta bai wuce na ƙadangare ba. Jin ciwo zan yi wa nasarata, don haka ka daina tunanin kama na zan wasting time ɗina a wurin wancan da idan na saka mata nasara sai ta mutu. Dan iska, sai dai guguwa." Ya wuce wani ɗaki a ƙasan ya kwanta. Bayan ya rufe ƙofar yake take yayi bacci, amma baki ɗaya komai nashi tsayawa yake da aiki. Haka jiya da dare da ya shiga ɗakin abin da ya faru kusan haka ne, amma bata sani ba. Yana ganin zuwan gobe zai maida ta gidansu, ba zai iya fitina da rai ba. A can kuwa Abi har da 'yan sanda aka shiga al'amarin neman Hajina. Sosai hankalin shi da na Dada ya tashi, kuka take tana gaya wa yaranta magana. Haka abin ya zama tashin hankali babba, ita kanta dole aka sallame ta zuwa gida. Jaduwa kuwa kamar ta zuba ruwa a ƙasa, domin gani take aikin ta ya biya. Don haka ita da mama suke faɗar cewa ai ba yau ta fara bin maza ba, abin da take yi ne a can wanda ya tabbata a nan. Shi ma Hamma Umar da ya ci uban duka baka jin ko muryan shi, wani irin tsoro ne ya kama shi, domin sai da aka mishi dorin kafaɗar shi. Idan kaga Abi ya zauce irin na tashin hankalin nan, wani irin kewarta yake ji. Yamma likis ta farka, sake zaren abin ƙara ruwan ta yi tare da ɗaukar abin alluran, ta nufi ƙofar fita. A bakin ƙofar suka haɗu da MS Yuna. Me na yi kuka kawo ni nan?" Ta faɗa da ƙarfi tana nuna ta da abin alluran. "Yarinya dakata." Matsawa ta yi, sake tiran ta yi a ƙasa tana ja da baya. A haukace ta sauka da gudu. Yana jin ihun ta bai kula ba, sai da ta sauko ta nufi hanyar fita ya ce mata, "Sheik Dota, haka zaki fita?" Ya ci gaba da kallon matsin da ake tsakanin Madrid wani team. "Dota, zo mu je ki saka kayanki, kar ki tako inda nake," ta faɗa a haukace. "Me na yi maka da ba za ka ƙyale ni ba?" Jin daren motar Jibi ya yofe miƙi ya nufe ta. Saka alluran ta yi a wuyarta. "Ka sake ka taɓa ni sai na huda wuyata." "Ba za ki iya ba." Sake danna alluran ta yi, bai yi wata wata ba, domin ka san Jibi ya kusan shigowa cikin gidan. Ya nufe murɗe hannun ta yayi sai da abin alluran ya faɗi. "Ka sake ni, I say leave me alone." Cak ya ɗauke ta a kafaɗar shi ya kusa shi da duk duka duk ya sha. Daidai shigowar Jibi, ganin yadda take ihu da kururuwa abin ya bashi dariya. Share su ya wuce kicin ya ajiye abin da ya sayo, ya san sarai bala'i akan shi za a sauke. AJ kuwa yana shiga ɗakin ya watsa ta a gado, baya ta yi tana huci. "Idan baki min shiru ba, idan na kama ki sai na wuce." Ta yi zai fita, ta kuma durowa akan gadon ta kawo bakin ƙofar tare da danne ƙofar. "Wallahi sai kai maida ni gidanmu." Janye hannun ta ya ture ta, ta faɗi can. Dan masifa irin nata ta kuma miƙewa tana jan rigar shi. "Sai ka maida ni inda ka ɗauko ni." Juyawa yayi a fusace ya fuske rigar shi. "Ba zan maida ke ba, sai na maida ke prostitute." Da sauri ta ja da baya, takawa ya shiga yi tana ja da baya. "Kin fahimta? Sai na mai dare yadda lungu da saƙo na jikinki ya gaya miki hu'am." Bango ne yayi mata waigi ta tsaya can daidai ta tsawon shi yayi da ita. "Kin zata ke ce mai harshe?" Ya kai hannun shi kwiɓinta, da sauri ta ɗago kai a fusace, ta haƙa ƙarfinta ta ture shi yayi baya. "Kar ka sake ka kuma taɓa ni." Hannun shi ya kai gaban rigarta da ƙarfi, aiko ta kai mishi cizo sai da ya fasa yar ƙara. Ta ture shi ta shige ban ɗaki da gudu. Dan iska. Rufe ƙofar ta har da ki. Shi kuwa yayi haka ne domin kwantar da tarzomanta. Ina zai iya da jarabar yarinyar, sai ka ce mage, duk ta yakushe masa fuska. Ya samu Jibi yana cin abinci. "Kai, ka san yadda zaka yi da yarinyar nan? Ai ba ni na ɗauko ta ba, domin 'yan sanda suna investigation akan ɓatar ta, don magarin ba irin namu ba ne da an ga komai a CCTV footage na abin da ya faru." Fitowar MSS Yuna ta ce musu, "Ga kayanta, kai mata wancan mayyar za ta iya cinye min fatar jikina," ya faɗa yana shafa inda ta yakushe shi. "Kaga, ɗauko kayan aiki ka duba min wuyata da fuska na." "To ba zan tashi ba sai na gama cin abinci, amma dai kai an yi ɗan iska," ya faɗa cikin jin haushi. "Eh, na yarda, ƙaho ne ma a kaina." Ɗakin shi na ƙasa ya shiga ya gyara inda ta yakushe shi, ya fito yana mita, dama gashi gwanin mita. Wurgi ya ja daga sama zai tashi, Jibi ya dakatar da shi. "Ƙyale ta."
Kita na ce ba zan ci abincin ba, ku maida ni inda ya ɗauko ni. Allah sarki dadana. Ta fashe da kuka suna jinta. Ita tana a tunaninta Mafia City aka kawo ta. Shi yasa haukar ta yi yawa. Je ka same ta, ya faɗa wa Jibi. Ajiye abincin ya nufi sama, ya sami MS Yuna tana kwashe kayan da ya fashe. Je ki MS Yuna, ya faɗa. Da sauri ta juya tana kallon shi. Kai ma da hannunka aka ɗauko ni, me na yi muku? Idan mari ne mu je ya rama ya maida ni gida. Bai ce mata ƙala ba sai da ya kwashe komai da ya fashe. Ina magana ka share ni. Ɗabi'ar da kike ba koyarwar Sheikh Hassan bace. Please calm down. Babu abin da zai faru. Zo mu je ki ci abinci. Yadda yayi maganar a tausashe yasa ta jin hawaye ya zuba mata. Saka ta yi a gaba har ƙasa. Ya nufi kicin da ita, ya ja mata kujerun kicin ɗin ta zauna. Sannan ya haɗa mata tea ta fara sha. Kin sauke sallolin da yake kanki? Eh, amma gida nake son zuwa. Sha zan mai da ke, amma sai kin yi min alƙawari ɗaya, zaki sake ranki ki yi walwala sai na mai da ke. Hawaye ne ya shiga zuba a idonta. Oh, ban ce ƙwalla ba, dariya na ce. Ya shiga duma mata abincin, sannan ya kuma ya kunna mata Tom and Jerry, ya zauna tana kallon TV tana tsakuran abincin. Magani MS Yuna ta kawo mata. Tunda aka kawo ki yake ɗawainiya da ke, ita ɗin kusan madadin uwa ce a wurinmu, ki ba ta haƙuri. Juyawa ta yi ta kalle ta, idanunta cike da ƙwalla. Ki yi haƙuri, babu komai. Ta fita sai da ta ci ta ƙoshi, sannan ya fito da ita suka tafi nufi waje. Suna zaga gidan, a can bayan gidan ya kai ta wurin kiwon dabbobi. Kallon shi ta yi. Na ga har da barewa, kina son su ne? Kawai sun burge ni ne. Kin ga can biri ne. Ta nufi wurin tana kallon birin. Mu je can kiga tsuntsaye. Kai ne ka zuba su? AJ yana son dabbobi ai, ta faɗa a daƙile. Wani wurin suka nufa. Yan ƙananan puppies ne masu ban sha'awa. Wow, su haka suke ba su girma? Buɗe su yayi suka fito suna yan ƙananun haushi. Komawa bayan shi ta yi iyaka tsorace. Eh, ba su girma, idan suka fara girma rabuwa ake da su. Ya ɗauki ɗaya ya bata. Wow, kalle shi mai kyau. Kina son shi ne? Eh, ya min kyau. AJ ma yana son shi sosai, har suna ya saka mishi Tiger. Tura baki tayi ta dira karam. Ka maida ni gida. Idan na ci gaba da ganin wancan mutumin zan saka wuƙa ma. Idan na ci gaba da ganin wancan mutumin zan saka wuƙa ma na yanke wuyar shi. Kin zama 'yar daba ce? Akan shi zan fara. Zan mai da ke, amma sai kin yarda mu yi spend time together. Shiru sai tana faɗin ina son komawa ne domin Abi da Dada. Zan maida ki da kaina. Gyaɗa mishi kai tayi. Duk inda ake tsammanin al'amarin ya wuce haka, don dole aka koma roƙon Allah. Tunda al'amarin ya koma haka, idan ka tsaga jikin Abi da ƙyar ka samu jini tsabar tashin hankali. An baza hotunan Hajina ana neman ta har a social media. Chicago, United States. Ƙawarta mai suna Tina ne ta kwanta a bayanta. Tunda AJ ya mutu rabonta da ta kuma mu'amalar wani ɗa namiji sau biyu ne, shi ma tunda ta yi bata kuma ba. Ita kuma yar iska ce na bala'in fitar hankali. A hankali take goge mata bayanta. Du'a, taimaka min mana, ta faɗa mata wani ƙazamin tausa. Jiya ta yi tana kallon Tina. Da sauri ta haɗe bakin su kafin ta sake ta. Ina kewar AJ. Idanunta ya koma kan wayarta da take bin IG. Hoton Hajina ne ya faɗo kan wayar da sanarwan ana neman ta. Miƙawa zubur ta yi. Tabbas yana raye. In dai yarinyar nan ɓata ta yi, AJ ne behind ɗinta. Riƙe ta Tina ta yi tana raba idanu. Me alaƙar kin da yarinyar nan? Ture ta Du'a ta yi ta nufi wurin kayanta ta fara haɗa kayanta. Sai da ta cika akwatuna biyar. But ki taimaka min mana ko da sau ɗaya ne. Yadda Tina ta yi maganar, murmushi Du'a ta yi ta riƙo hannunta suka shiga dabbancin su kamar yadda suka saba, kafin suka ta ihu da gurnani kamar wasu karnuka, sannan suka zube a gadon. Zan biyo idan aka kwana biyu. Kar ki sake ki biyo ni, Du'a ta faɗa. Sannan ta nufi ban ɗaki ta yi wanka. Tana fitowa Tina ta miƙa mata wani jaka. Idan kin je ki buɗe, naki ne. Murmushi ta yi. Tina ita ma tana cikin yaran 'yan mafiya da suke Moscow. Ubanta shi ma wani shahararren shaiɗani ne. Sai dai tun zaman AJ a nan US ta so su ƙulla alaƙa, amma ya ƙi, domin yana da wata irin ƙyamar mace ta bi mace. Ko Imtisal ya so aurenta, amma sanin mace za ta iya rabuwa da bin maza, musamman idan ta samu nagartaccen miji. Amma macen da ta yi addicted da lesbian ba ta iya rabuwa da mata a gidanka ma, za ta iya bin kowace ƙazamar karya. Sannan a ɓangaren lafiyar ɗan adam yana shafar ƙwayoyin halittar bil'adama ta ciki da waje. Shi yasa baya ganin illar zina, ya fi ganin illar lesbian. Shi yasa ya ƙi. Ita ma Tina tun dan haɗuwa ta haɗu ga bala'in dukiya kamar jinin ƙaruna. Amma kin san ba za ku samu jirgin Najeriya ba, kuma baki san a inda take ba. Murmushi tayi tana faɗin idan na samu na Addis Ababa na gama samun na Najeriya. Ita kuma ga inda ake neman ta, amma ba son take ba. Wani so? AJ nake so. Don haka bar gaya min me zan yi, yadda zan yi da rayuwata.
Riƙe ƙugunta Tina tayi tana faɗin, na yarda ki yi alaƙa da shi, amma mata idan kina buƙata ki gaya min please. Yadda Tina take roƙonta yasa ta ce to. Da ke Tina ta ƙware a sheƙe ayarta, sake faɗawa ta iskancin suka yi. Sai da ta gaji ta ce, na gaji, bana son haka, bana jin daɗin haka, ki bar ni na tafi. Na ce sake ta tayi ta wanke jikinta, sannan ta bar gidan da rakiyar Tina. Lagos, kwana 2 kenan da ɓatar Hajina, san babu wanda ya damu da yadda ta ɓata idan ka cire Abi da Abubakar da Nana. Bata awa ɗaya bata kira Abi ba. A kwana na uku ne Abubakar ya zo, ganin yadda Umar yake fama da karaya ya sa shi cewa, na sha gaya maka ka daina biyo maganar mamu domin za su kai ka su baro. Yanzu wa gari ya waya, kai ne baka son komai ba, amma kaddara ta tsara kominta. Allah ya kiyaye na gaba ka kuma dukarta, gobe kashe ka za a yi. Duk da bani da iko, amma zan gaya maka ka fita harkar maganar su mamu. Ina matar ka ja tukunna? Tana Gombe, jibi za ta zo, ya faɗa da bakin shi da ya kumbura suntum. Miƙewa Abubakar ya wuce wurin mamu. Suna zaune ita da Sayyada Karima suna abin da suka saba. Yanzu yarinya kamar Hajina har ta san bin namiji, fi sabilillah ita ma gadon uwarta sai kenan. Ai tun muna can take bin su, kayi magana a ce kana aibata dan wani, sai ta ɗauko mishi shege hankalin shi zai kwanta, in ji mamu. Da sallama Abubakar ya shiga ɗakin. Sannun ku da warhaka, ya jikin dada? Sannan Abubakar, ba dai ɗago ka aka yi ba akan wancan karuwar yarinyar ba? Mamu ta tambaye shi. Mamu, idan babu rayuwa akwai mutuwa bayan rayuwa. Halima renon ku ce, idan har ta lalace laifinki ne domin ke kika riƙe ta, idan ta yi kyau duk naki ne domin renon ku ce. Mamu, Hausawa na cewa mai kayan bunu bashi gudunmawar gobara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka aibanta mutum akan laifin shi, Allah sai ya jarabce ka akan laifin shi kenan fa, balle kuma ka bi shi da ƙazafin abin da bai aikata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bawa baya taɓa mutuwa face ya aikata abin da ka faɗa wani bai yi ba, ko da shi bai yi ba zuri'ar shi sai sun yi. Mamu, kina da hannu da yatsu, a duk lokacin da ɗan wani yayi abin ƙi, dubi yatsunki sai ki dunƙule ki ce Allah ka shirya haular al'ummar musulmai baki ɗaya. Idan yayi abin kirki sai ki fatar Ubangiji ya azurta ahalinki da masu irin halinki. Ba don komai ba sai ke ma uwa ce, mu ma yaranki iyaye ne. Abin da baki aikata ba ba mu aikata ba, sai kiga Allah ya wurgo shi cikin ahalinki. Baka yi wa motar gawa dariya domin wata rana kai zai ɗauka. Mamu da Hajina ta yi gadon Zinada tun tana yar mitsitsiya za ta fara bin maza, amma sai Allah ya kare ta, ya kare rayuwarta. Batun an sace ta a Nuwanda mijinki ta kare. Da yau Hajina bata mari Ajuwar Imran Nasara ba, da yau kina zaune kina ta kaba da bakin cikin mutuwar yaranki. Kin san su waye mafiya? Ba su yafiya, ba su barin bashin gaba, ba su barin ko ta kwana, amma saboda ita aka dakatar da abubuwa masu yawa. Me yasa baki taɓa ganin laifin kanki ba saboda tsanar mahaifiyarta da kika yi? Duk wanda ya fito neman aurenta kun hana. Mamu, baka wa Ubangiji wayo. Jiyawa kan Sayyada Karima yana faɗin, ki tuna duk lalacewar masa tafi ƙashin shanu. Anta Aminatu ita ma jinin Shek ce, yadda ku wulaƙanta ta Allah ba zai baku damar wulaƙanta mata ya ba, amma za ku gani ai akwai Bilkisu. Ai akwai Bilkisu, ba ita bace auta. Duk tsiya ba za ki so wani abu ya same ta ba. Shi fata na gari lamiri ne. Idan Hajina bata lalace ba, sharrin da kuke mata za ta lalata kan naku. Allah ka gani bana cikin mutane masu aibanta wasu ya. Ya Allah ka shirya min abin da yake cikin matata. Mamu ta san halin shi, mutumin ne da bai cika magana ba, kuma idan zan yi to wallahi sai ka san yayi magana. Barin ɗakin yayi nufi ɗakin Dada, tana kan abin sallah. Zama yayi suka gaisa. Sadiq, kaga sun kuma sace ta. Riƙo hannunta ya ce mata za ta dawo, ki mata addu'a kin ji. Sadiq, laifina ne ko? Eh, ke ce kika yi laifi babba, ke kika ba kowa damar ya wulaƙanta Anta Aminatu, ke ce kika ba kowa damar haka. To me zan yi domin na gyara? Sun riga da sun lalata mata suna. Ki yi abu a matsayin ki na uwa, ki ba wa kowa mamaki. Me zan yi ko me ma Dada idan ta kama? A takure take zaune, ta gaji da kallon hayaniyarsu tare da ihun su na faɗa wai don su saka ta farin ciki. Uhu ta tsalla masa tare da faɗuwa a ƙasa, ta fara girma tana kuka. Tabe baki ya ci gaba da abin da yake. Jibi ne taso da sauri ya tsuguna a gabanta. Tashi mu je na kai ki gida. Cak ta yi shiru tare da tashi zaune da gaske. Yana mata kai yayi da sauri ta miƙe ta nufi sama da gudu. Binta da idanu suka yi, ɗauko hijabinta da side bag ɗinta ta yi. Za ta sauko, shi kuma Eji ya bi bayan ta kenan. Zai ɗauki abu a ɗakin shi ma. Ta fito da gudu.
Santsin tiles ya ja takalminta ta yo step ɗin baki ɗaya, saura step biyu ya ƙarasa kusa da ita. Dama haka ya taro ta suka yi baya kamar za su hantsila. Hannun shi dukkan biyu yana ƙugunta, tudun ƙirjinta ya sauka akan nashi. Ita ma da rantsa idanunta, hannunta duk biyu suna wuyar shi. Fuskar ta da nashi suna wani irin dab da haɗuwa, har yana jin bugun zuciyarta haɗe da fitar da numfashinta. Kallon bakin ta da kullum sai kaga ta shafa mishi mai baya ya kuma yi ta kankame shi. At one stroke chemistry ya faru yadda yi bayan da sauri ta kai hannun ta ƙasar wuyar shi tana sauke numfashi. "Sake ni, bana son iskanci." Wannan shine kalaman da take yawan gaya mishi. Biyu da idanu ta cike da kunya ta wani ɓata rai. "Waye zai riƙe ka? Dalla sake min ƙuguna, ni ba yar iska bace. Ai da ka barni na faɗi da faɗawa jikin arne irin ka." Ƙuri ya mata da idanun shi kafin ya sake ta a hankali. Ai kuwa hantsilawa ta yi ta faɗi. "Allah ya isa man mugu." Cikin fushi ya juya kafin ta tashi ya nasarar cafke wuyar hijabinta. "Wayyo Allah, Hamma Jabir, ka zo, zai kashe ni." Cikin wani irin fushi ya wuce da ita ɗakin, ya saka ki ya watsa ta saman gado. "Ai tare da iskancin da ke min, bari na miki tambarin da zaki kai wa Shek yadda zai san you are bitch." "AJ, kar ka mata komai please, yarinya ce. Please and please ka ƙyale ta, King Ajwad." "Ba zan ƙyale mara kunya ba." Ya bi ta gadon yana mai janyo ta da ƙarfin tsiya tare da yaga hijab ɗinta gida biyu ya cillar. "Wayyo Allah na, Hamma Jabir, ka zo, sai mai faɗi." "Ajwad, me haka ne? Dan Allah ka ƙyale ta, ba za ta kuma ba," ya faɗa kamar zai yi kuka.